Sarkin Musulmi ya buƙaci Shugaba Muhammadu Buhari da ya ɗauki mataki kan batun sauyin kuɗi a cikin gaggawa sakamakon halin ni'yasu da jama'a suke ciki. To mai alfarma Sarkin Musulmin Najeriya Muhammadu Sa'adu Abubakar ya buƙaci shugaban ƙasar Muhammadu Buhari da ya ɗauki matakan gaggawa na shawo kan wahalar da jama'a ke ciki a sanadiyyar sauyin kuɗi domin kaucewa bore na al'umma talakawan ƙasar. Jaridar Punch ta rawaito cewa Sultan ɗin ya nuna takaicinsa a jiya Litinin kan lamarin, inda ya nuna damuwa kan yadda jama'a suka faɗa cikin yanayi na yunwa da ɓacin rai saboda canjin kuɗin. Matsalar sauyin kuɗin ta ƙara tsananta a tsakanin jama'a bayan da rahotanni suka tabbatar da cewa bankuna sun daina ansar tsofaffin takardun kuɗin na Naira 200 da 500 da kuma 1,000. A ranar Laraba da ta gabata ne Kotun Ƙolin ƙasar nan ta hana Babban Bankin ƙasar aiwatar da tsarinsa na hana amfani da tsoffin kuɗin a ranar 10 ga watan nan na Fabrairu, har sai ta yanke hukunci a ƙasar da gwamnonin jihohin Kaduna da Kogi da kuma Zamfara suka shigar mata a kan lamarin. A gobe Laraba ne Kotun Ƙolin ta ce za ta yanke hukunci a kan ƙarar waɗannan gwamnonin da suka shigar na jihohi guda uku a kan lamarin. Jihohin Kano da Naija da Ekiti da kuma Ondo su ma sun bi sahun jihohin ukun inda suka shigar da ƙarar a gaban Kotun Ƙolin kan batun sauyin kuɗin. To da haka dai muke roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana mafita da rangwame da kuma sauƙi a kan wannan al'amari. Muna roƙo Allah Ubangiji ya sa Shugaba Muhammadu Buhari ya ji wannan kira na Sarkin Musulmi. To mai sauraro, me za ka ce dangane da wannan batu? Mun gode, sai mun ji ra'ayinka, a huta lafiya.